Masu kallo da saurare, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya gwamnatin jihar Kaduna ta tashi wato masu manyan motoci da ke fakin a garin Maraban Jos, wato babban titin da ta taso daga garin Kaduna zuwa Zaria. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye muka garzaya garin Maraban Jos. Kamar yadda kuke gani, wannan wurin yana ɗaya daga cikin inda manya-manyan motoci ke fakin a garin Maraban Jos, wanda a yanzu haka, kamar yadda masu kallo da saurare kuke gani, babu ko mota ƙwaya ɗaya. To bari mu shiga wato ainihin inda wannan manyan motocin suka koma, wato inda aka tanada domin su, ku ji yaya muka zanta da al'umma da kuma matakin da suka kai da kuma yadda suke ji a sakamakon barin su wannan wurin da suke. Da haka ku biyo mu domin jin yadda zanta mu da al'umma ta kasance.
Abu Ibrahim, nan Maraban Jos ne, daidai gada mai hanya mai zuwa Jos, tsakanin hanya da Zaria.
Nan wurin da muke wuri ne wanda yake tara manya-manyan motoci a da, wanda gwamnatin jihar Kaduna ta wato hana fakin ɗin manyan motoci a wannan wuri. A yanzu ba mutane a wurin, kuma kana ɗaya daga cikin wanda kake gudanar da harkoki a wannan wurin. Yaya kake ganin yanayin yanda al'umma, rayuwar al'umma ya kasance bayan tashin su a wannan wurin?
Gaskiya tsakani da Allah, a rayuwar al'umma muna cikin wani hali, domin especially Maraban Jos gari ne na babban mota tun farkon shi. Allah ya kaddare mu da wannan al'amari ya zo, aka rushe mana gurin neman abinci, aka ce mu koma gareji. Ni yana daga cikin wanda na koma gareji, na kafa rumfa, kuma aka zo aka kore mu, aka tada mu. Maraba gari ne wanda dukkan da wuya a gida ba a karuwa a tirela. Farko dai matan aure su dafa shinkafa, wata taliya, wani cikin mu wasu kanikawa, wasu direbobi, to duka an ce a koma gareji. Wani direba in ya zo ba zai shiga gareji ba, zai ce guri shi gareji ba guri ne na sirri ba, kuma wani zai shiga. Amma dai a halin yanzu gaskiya muna cikin takura. Muna roƙo gwamna, duk da dai yana yi, ba mu ce baya yi ba, amma muna roƙo a taimaka mana, a gyara mana, ko a ba mu ɓarayi guda an aka faka dare ya yi, sai direbobi su tashi.
Sunana Umar Abdurrahman Abdullahi. To gaskiya tashin wayannan mutane, wasu sun ji daɗin tashin, wasu kuma gaskiya ba su ji daɗi ba. Amma wanda ba su ji daɗin tashin ba gaskiya su suka fi yawa. Saboda da yawa suna sana'o'i nan, wasu sun bar gari, wasu ba su da wurin da za su zauna. Amma da yake yanayi ne na gwamnati, ba yanda za a yi, tunda za a yi aiki ne, kuma abubuwan dai mutane su ya kamata su yi haƙuri akan haka.
Jamilu Tukur Adam, ina daidai wurin gadan Maraban Jos. Gaskiya za a cewa dai alhamdulillah, amma dai gaskiya mu dai barin su a nan ba wani daɗi muka ji sosai ba. Ta sanadiyar yanzu in aka zo da niyya tun daga wancan junction ɗin inda ake aiki, ta nan nake fara talla kan da in kawo wurin gadan nan, in Allah ya yarda ya akwai ciniki, zan samu in sai da kafa 10 ko kafa 8. Amma yanzu kuma sai dai in raɓe ta nan in shirya kayana in shiga cikin gari.
Ana Zainab.
Anti Zainab, ga ki a nan inda muka ga sabon gareji da aka buɗe don manyan motoci. Dama a nan kike kasuwanci ko a ne?
Eh, dama dai muna bayan gada ne, muna kasuwanci. Eh to, komai da yanayin canjin wuri. Saboda muna can ɗin kagan ba a cakuɗe muke waje ɗaya ba. To amma yanzu mun dawo wuri, muna wuri ɗaya ne. To yanayin kasuwa komai sai a hankali ne.
Salisu Yusuf, ni bakanike ne, kuma na cike da ɗaya cikin waɗanda aka tado a bakin hanya. Gaskiya mu ba mu ji daɗin wannan al'amarin ba, saboda yanzu mun shiga cikin wani hali wanda kuma Allah ne kawai zai iya fitar da mu a cikin shi.
Sunana Abubakar Sadiq. To gaskiya dai mun samu ɗan canjin rayuwa saboda sabon da muka yi a inda muke muka da zuwa nan. To shine dai dole ba komai za a samu lokaci guda ba, sai an yi haƙuri. To gaskiya akwai alaman hakan da saboda sabon da aka yi daga inda aka saba. Dole ne tunda wuri yana baƙo a wurinmu, muna iya ce gaskiya ba mu ji daɗin haka ba. Sai dai muna fata ya zama mana mafi alkhairi nan ɗin.
Aliyu Bello. Eh, kanikanci nake. Allah ba wani daɗi wallahi, bakin ciki da haushi. To kullun zabga mana ƙarya yake. Yanzu in mutum ya yi kundin bala ya kafa rumfa, kan na zaune wai ɗan KASTLEA zai tashe ka a gun da ka zauna. Ba wai wani jami'i ba ko wani ɗan sanda ko wani abu, wai ɗan KASTLEA. Ina jin daɗi a rayuwa.
Sunana Inusa Lawal, wanda aka fi sani da Garau Garau. Ni ne shugaban ƙungiyar direbobin tanki ta nan Maraban Jos.
A matsayinka na shugaban 'yan tanki na wannan Maraban Jos, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka taso daga wato tsakiyar titin Maraban Jos inda a da kuke fakin, inda gwamnatin jihar Kaduna ta keɓe muku wannan wurin domin ci gaba da fakin ɗinku. Yaya rayuwanku bayan tashin ku a wancan wurin?
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Mu gaskiyar magana, gwamnati ta taimake mu akan ba mu wannan guri mu koma a keɓe mu guri ɗaya a cikin gareji yadda direba zai yi fakin ya kwanta ba tare da wani tashina tashina ba. Saɓanin irin da za ka yi fakin ne bakin titi, baccin ma ba zai yi ba, dan mai hankali yana kwance bakin titi, tirela na wuciya a 120 ba zai samu natsuwa ba ya kwanta. Yanzu kuma babu wannan, ya kau da irin haɗurran da ake yi ba kai ba gindi, motoci su cinkushe, wani ya fito daga wata duniya, ka karo tafiyarka daga Lagos kana son ka je Kano, a nan cikin garin Maraban Jos saboda cinkoson da ake yi na fakin a yi azdan, wannan ya kau.
To alhamdulillahi, masu kallo da saurare, kun ji yadda muka ziyarci babban garejin da gwamnatin jihar Kaduna ta keɓe ma wato masu manyan mota a nan garin Maraban Jos bayan tashinsu da aka yi wato a inda suke fakin a kan titin da ke cikin garin Maraban Jos. Ka baro garin Kaduna za ka je Zaria, kuma kun ji yadda muka zanta da al'umma da kuma matsayin da suke. To da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirin Gari Ya Waye domin ganin shirye-shirye daban-daban. Ni ne naku Abdullahi Musa Sogiji nake cewa ku tara a shiri na gaba.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.